Samima, babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Da yake akwai abincinta na yara shi ake bata. Ita ma Hajara daga baya aiki Hajiya Maryam ta sama mata a asibitin na share-share da goge ɗakin masu jinya. Sai ya zammana tare suke tafiya a motarta. Idan Hajiya Maryam ta shiga aiki, sai Hajara ta riƙe ta. Kusan koyaushe ma tana wajen Hajaran idan dai ba dutinta ba ne. Haka har muka samu shekara 2 kyawawa a gidan. Yanzu an saba, kowa ya san da wa yake zaune, daga ni har Hajara. Mun yi sabo da mutanen wajen sosai da sosai. Samima kyakkyawar yarinya ce, don kallo ɗaya mutum zai tabbatar da hakan. Sai dai ba ta da son mutane irin na uwarta. Don idan ka ɗauke mu da mahaifiyarta, to babu wanda take sakewa da shi. Da farko hakan kaman abin ƙiwa ne na yarinta, sai kuma hakan ya juye kaman halinta ne. Amma duk da haka, yarinya ce mai shiga rai da kuma farin jini a wajen mutane. Kwatsam da tsakar rana sai ga Alhaji Abdulwahab ya dawo. Sai dai wannan zuwan babu manyan motoci kamar na farko. Ita kanta Hajiya Maryam ta yi mamakin rashin zuwan nasa da kuma zuwan bazatan da ya yi. Don daga kallon irin kallon da take jifansa da shi, mutum ya san tana jin haushin rashin zuwan nasa. Samima da take hannunta ya miƙo hannu zai karɓa. Ai kuwa dama ba dai ƙiwuya ba. Da sauri ta maida hannun gefe tare da juya kai. Ka gani ko? Ko ‘yarka ma tana ƙin zuwa wajenka tunda bata san ka ba. Dariya kawai ya yi tare da karɓar yarinyar duk da bata so, ya yi hanyar ƙofar tasu. Ita binsa ta yi a baya. Ni ma kuma muka bar wajen har sannan muna mamakin irin zuwan bazatan da babban mutum kamar Alhaji Abdulwahab ya yi. Lokacin da kwana 3 ya cika, mun yi zaton zai koma. Sai muka ga har an yi sati guda bai tafi ba. Hakan ya sa muka yi tunanin ko hutu ya samu a wajen aiki ya sa ya zo domin ya yi su da iyalinsa. Kuma ya kyauta hakan, don ita kanta Hajiya Maryam ta ji daɗin hakan. Sannan Samima har ta fara sabawa da shi, don koyaushe yana tare da ita. Kuma duk sanda ya fita, sai ya siyo mata abin wasa da kayan ciye-ciye. Wani abin ma bata iya amfani da shi ba, kawai siya yake irin na iyaye masu ɗokin 'ya'yan farin nan. Mu kuma a namu ɓangaren, muna ta shirye-shiryen tafiya zuwa gida. Saboda iyayen Hajara suna so ta je ganin dangi. Ni ma kuma ina son zuwa ganin ya yanayin gidan yake tafiya. Mun yanke shawarar nan da sati ɗaya za mu tafi, kuma za mu kai wata guda ba mu dawo ba. A ranar da daddare kowa ya yi bacci, kasancewar dare ya yi sosai. Ba abin da mutum yake ji sai shirin duniya kawai. Kowa yana kwance yana hutawa. Ban daɗe da zagayawa bayi ba, na ji bugun ƙofar ɗakinmu. Sai da na kalli Hajara wanda take kwance kafin na isa bakin ƙofar ina wasuwasin na buɗe ko kuma na barta. Ina cikin hakan ne na ji muryar Hajiya Maryam da alamun tashin hankali a cikin muryarta tana cewa, Malam Umaru, ka buɗe ni ce. Ka yi sauri ba ni da lokaci sosai. Cikin sauri har jikina yana rawa na zare sakatar ɗakin da sauri. Haɗa ido muka yi da ita, jikinta sai rawa yake yi. Lokaci zuwa lokaci tana waiga baya ko za ta ga wani yana biyo ta. Samima ce a hannunta, wacce take ta bacci abinta. Saurin miƙo min ita ta yi da sauri. Zuwa lokacin Hajara ta tashi, sai na miƙa mata yarinyar. Tun kafin na tambaye ta ta fara magana cikin sauri murya tana rawa. Na roƙe ku, don darajar Allah, ku fita daga gidan nan a yanzu ba sai gari ya waye ba. Ku bar garin nan ma idan son samu ne. Ba zan iya yi muku bayanin abin da yake faruwa ba. Sai dai ina so ku riƙe min ‘yata da amana a wajenku. Duk da na san za ku yi hakan, tunda na fi kowa sanin halinku na mutunci. Sannan ku yi min alƙawari za ku riƙe ta a matsayin ‘yar da kuka haifa a cikinku. Kar wani ya san gaskiyar iyayenta. Na ba ku ita halak malak. Burina kawai ta samu gata da kuma rayuwa mai kyau. Ko da ba na cikin rayuwarta.
Kar ta yi maraicina ko kuma rashina. Tana gama faɗan hakan ta ciro wani ƙullin kuɗi a jikin rigarta ta miƙa min kafin ta ci gaba da cewa, ga wannan kuɗin na aikina ne da na yi na tsawon shekara guda. Wannan zai ishe ku hawa mota. Wannan katin kuma na asusun banki ne, mabuɗin cirewar sunan Samima ne. Na ba ku, za ku iya amfani da shi wajen inganta rayuwarta. Amma idan kun ga ba za ku iya amfani da shi ba saboda na san halinku, to ku ajiye mata, idan ta girma ku ba ta a matsayin kyautata ita ce a gare ta. Kuma ina roƙonta da ta yi muku biyayya tamkar mahaifanta. Ku yi sauri ku fito yanzun nan kafin lokaci ya ƙure mana. Kuma don Allah kar ku bari Samima ta tako garin Bauchi ko da wasa. Tana gama faɗan hakan, ta fara haɗa mana kayanmu da sauri. Akwati ɗaya muka ɗauka, ta rako mu bakin gate ɗin gidan. Hajara tana rungume da Samima a jikinta. Duk da ba mu san menene ba, amma mun san abin da zai raba ɗiya da mahaifiya ba kaɗan ba ne ba. Hajara ce ta yi ƙarfin halin cewa, amma Hajiya Maryam, ba za ki iya guduwa ke da ita ba, ko kuma a ɓoye ta? Da zan iya hakan da na yi tuntuni. Ku tafi kawai, wannan shi ne iya abin da zan iya. Zan yi mata alkhairi daga inda nake ma. Tana gama faɗa mana haka ta juya cikin gida da sauri, hawaye yana zuba a idonta, amma sai ƙoƙarin hana su zuba take yi. Sai dai ko daga ganinta ta ɗan samu natsuwa da ta raba 'yarta da koma menene yake tunkarowa. A daren muka fara tafiya har da gudu-gudu, domin mu ma babu abin da yake cikin ranmu sai ƙoƙarin kuɓutar da rayuwar da take bacci a bayan Hajara. Bata san ma me ake yi a duniyar ba. Kafin gari ya waye har mun kai wani ƙauye da yake kusa da Bauchin a hanyar gidanmu. Tsayawa muka yi domin Hajara ta huta saboda gajiya ga kuma goyon yarinya 'yar shekara 2. A nan muka tsaya muka sayi ƙosai muka ci, kafin muka tsaya jiran motar garinmu a wajen. Cikin sa'a kuwa sai ga mota bata cika ba muka shiga sai gida. Da tsakar rana sai ganin mu aka yi babu tsammani. Sai tambaya suke mai yasa muka taho yau bayan sai wani satin. Cewa muka yi kamawa ta yi kawai. Sauran mutan gida sai tambayar Hajara suke akan su ga 'yar tata. Ba musu kuwa ta sauko da Samima wanda take ta bacci abinta. Jin hayaniya ne yasa ta farkawa. Aikau tana ganin Inna Hauwa matar Munkaila wanda amarya ce a lokacin za ta ɗauke ta. Ta yi saurin maƙalewa a jikin Hajara tana kukan rikici. Kowa mamaki yake yi da kyau irin na Samima har ma kyau na kayan jikinta. Marasa haƙuri kan ma har sai da suka yi magana irin su Inna Ramatu. Ni dai daga ni har Hajara babu wanda ya ce wani abu. Sai suna ne muka ce musu an samu saɓani ne, sunanta Samima ba Maryam ba, kamar yadda aka faɗa musu. Don haka ba mu sha wahala ba wajen ɓoye ainihin tarihin Samima a wajensu. Tun daga lokacin, Samima ta ware tamkar 'yar gida. Don dama ta saba da mu sosai, musamman ma Hajara. Shekarar Samima 4 Hajara ta fara ciwon ƙafa. Wasa-wasa ana ta magani amma ciwo sai gaba yake yi. Sannan ni kuma kulawar da nake ba wa Samima sai ya fara zuwa idon mutanen gida. Hakan ya sa da na ga za a samu matsala na fara ja baya da lamarinta ba kaman da farko ba. Haka na ci gaba da kula da ita har zuwa wasu shekaru inda ta ce ita ma ga garinmu nan. Wannan shi ne iya abin da na sani a game da abin da yake faruwa. Ina mahaifin Samima? Ban sani ba. Kawai na san yana aiki a Indiya, sannan kuma mahaifiyarta ban san ko tana raye ba. Don maganar da take yi mana kamar wasiya haka take yin ta. In kuma tana raye, ban sani ba. Don na san danginta, amma ban san a wane gari suke ba. Abin da na sani shi ne ita ba 'yar garin Bauchi ba ce kawai. Amma tabbas ta gargaɗe ni akan kar na sake na bar ki ki je garin Bauchi. Yana kawowa nan a labarinsa, sai da kowa ya zubar da ƙwalla na tausayin Hajiya Maryam da kuma tunowa da mutuwar Inna Hajara.
Musamman ma Inna Rabi, an taso mata da tsohon mikin mutuwar 'yar uwarta mai son ta. Banda Samima wanda fuskarta babu alamar rauni a cikinta, sai ma kallon gefe da ta yi kawai. Tashi Baba Umaru ya yi ya ɗauko wani ɗan akwati ƙarami ja. Buɗe shi ya yi da wasu lambobi ya ciro wani kati a ciki, wanda na cire kuɗi ne a banki. Miƙa wa Samima ya yi tare da cewa, "Wannan shi ne abin da mahaifiyarki ta ba mu a kan cewa mu ba ki idan kin girma, ko kuma mu yi amfani da shi. Sai dai ba mu taɓa ba, don a duniya babu abin da ba za mu yi wa jinin Hajiya Maryam ba, don ta yi mana abin da ba za mu taɓa mantawa da shi ba." Duk abin da yake faɗa ina sauraron sa, har ya ɗauko wani akwati ya miƙo min wani kati, wai in ji mahaifiyata. Don kuwa wai ne, don jin zancen nasa nake kaman a mafarki. Karɓa na yi ina kallon katin ba tare da na ce komai ba. Su kuwa sai kallo na suke don ganin mai zan ce. Inna Rabi kuwa idonta ya yi luhu-luhu na munafurci. Sai ka ce addu'a take yi wa 'yar uwar tata idan ka tsare ta. Kowa sai munafurci na iya shege. Tsallakewa na yi na fita a ɗakin na bar su sai maganarsu suke yi wanda ba shi da dalili. Babu yanda za a yi na tsaya wannan abun, tunda na samu abin da nake buƙata shi kenan kawai. Kayan aikin na cire ba don na so ba, duk da ina da taurin kai, amma idan na ɗau alƙawari nakan iya ƙoƙari don na ga na cika sa. Ninke kayana na yi na adana don ban cire ran ci gaba da aikina ba ko da nan gaba ne kuwa. Inna Rabi ce ta shigo ɗakin, har sannan idonta bai washe ba da kukan munafurcin. Domin haka suka yi a mutuwar Umma ɗin. Duk wanda ya gansu sai ya yi zaton idan dare ya yi kwana za su yi suna yi mata addu'a. Amma kowa ana yin sallar isha'i ta yi bacci. Yanzu kam tunda kin ji mai aka ce, sai ki zo ki tsefe wannan kan kuma a yi miki lalle saboda yin kwalliyar amare kamar kowacce amarya idan za a kai ta ɗakinta. Kallonta nake ina mamakin katsalandan irin na wannan matar. Ita ko gajiya ba ta yi da shiga rayuwar mutum? Na rasa ma mai zan mata ta rabu da ni. Dan na kula ko zuciya ba ta yi kowace irin magana mutum ya faɗa mata. Ko magana ban yi mata ba, na jawo sistem ɗin na fara wani aikin. Dan shiru ma amsa ce idan tana da hankalin hakan. Ai kuwa haka ta fita. Na yi zaton ta haƙura, ashe nacinta ya wuce hakan ashe. Don kuwa dawowa suka yi da Baba Umaru. Me yasa kika kasance mai taurin kai ne, Samima? Kin ce idan aka faɗa miki mai yake faruwa, za ki amince ki bi mijinki. Ga shi yanzu kuma an faɗa miki, amma har yanzu abu bai canza zani ba? To ta nan suka ɓullo kuma? Mai yasa ake son takura ni ne haka? Kullum hankalin kowa yana kaina, dole sai na yi abin da yake so. Wai ba za a bar ni na yi abin da nake so ba ne? Ɗago kai na yi na kalli Baba Umaru tare da cewa, "To shi kenan, na ji zan je wajen kitson, amma daga nan ba zan karɓi komai ba. Sannan bayan shi babu abin da zan sake yi, ko da kuwa me za ku yi kam. Don na san idan ba haka na yi musu ba, zancen ba zai wuce ba." Jijjiga kai kawai Baba Umaru ya yi kafin ya bar ɗakin, ya bar ni daga ni sai Inna Rabi, wanda duk ta bi ta takura wa rayuwata. Haka babu yanda zan yi na ɗaga waya na kira Burgu sabon ango. Shi ma sai da ya yi min tsiya tukunna, abin da ba na so. Kafin nan na faɗa masa saƙona kan ya turo min mai kitso da fulawa, amma kar ta daɗe, don idan ya kai yamma na fasa. Sai da ya sheƙe da dariya kafin ya ce, "Amarya, amarya, ranki ya daɗe amarya, da girman kujerarki amarya. A wajen Oga Samir, ga shi." Ban gama jin abin da yake faɗa ba na kashe wayar don ba abin da nake son ji ba kenan. Samir, madubin gani. Lokacin da Baba Umaru ya gama ba da labarin, abin ya yi matuƙar ɗaure min kai sosai. Don tsawon wannan shekarun kallon Samima nake a matsayin 'yar uwata, ashe ba haka ba ne? Don yanzu ga shi lamarin Ya yi zuwa a yanda bana tsammani. Na samu kaina da zama mijin aure a wajenta. Tabbas ina cikin cakwakiya na wane irin zama za mu yi da ita a can tukunna. Dan ni shaida ne, ba ta tanƙwasuwa, ga ta da ɗan banzan rashin mutunci na bugawa a jarida. Duk labarin da aka bayar, kamata ya yi tafi kowa shiga cikin damuwa. Amma ko a jikinta? To masu sauraro.